To sai hadisin da nace mun karanta hadisin da ya gabata wanda muka tsaya akai na ƙarshe, za mu tashi daga kan shi saboda ɗan ƙarin bayani. Wannan shine yau darasinmu na, ina jin, 37 kenan insha Allah. Wannan shine darasi na 37 cikin wannan littafin mai albarka, Sunan Abi Dawud. Wa billahi tawfiq wa alayhi tukulan wa bihi nasta'in. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala: قال حدثنا الحسن بن شوكر قال حدثنا هشيم عن عروة الهمداني قال حدثنا الشعبي قال. ما لا يكا حديث daga Hassan bin Shaukar. Hassan bin Shaukar na faɗa wancan satin saduqun ne, amma cikin kutubu sita kaf babu hadisin shi in ba a nan wurin cikin Sunan Abu Dawud ba. Abu Dawud kaɗai shi da hadisin shi, ba za ka ga hadisin shi a cikin kutubu sita ba in ba cikin Sunan na Imamu Abi Dawud ba. Yace qala haddathana Hushaymun. Wannan Hushaymun din shi ne Hushaym bin Bashir al-Wasiti, sikatun ne, malaman kutubu sita duk sun fidda hadisin shi. An Urwat al-Hamdani, Urwatu shine Urwatu bin Harith al-Hamdani, shi kuma a cikin malaman kutubu sita guda huɗu sun fidda hadisin shi: Imam al-Bukhari da Imam Muslim da Imam Abu Dawud da kuma Imam An-Nasa'i. Tirmidhi, Ibn Majah ba su fidda hadisin shi ba. Urwatu bin al-Haris al-Hamdani qala haddathana ash-Sha'bi. Imam Sha'bi wannan sananne ne, shine Amir bin Sharahil, cikakken sunan shi Amir bin Sharahil. Qala, ya ce qalat Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha ta ce: la in shi'tum, idan kun so, la uriyannakum athara yadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zan nuna muku alamun hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam fil ha'id, a jikin bango, haifu kana yaqtasilu min al-janaba, a wurin da yake wankan janaba, saboda taba gini da yake yi, a tunda gini ne na ƙasa misali, kuma hannun shi akwai ruwa. Tace zan nuna muku alamun hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? A lokacin da take maganan dab ne da rasuwan Annabi, ba shekaru ba ne da yawa, ina fata an gane. To wannan hadisi hadisi ne da'if. Wancan satin ban faɗa ba saboda mun yi a gurguje, a sauran ba Dr. Babu Yusuf time yayi magana. Abin da yasa zama hadisi da'if abubuwa ne kamar guda biyu. Mafi girma shine shi Imamu Sha'abi da ya ce Nana Aisha ta ce, bai ji hadisi daga wannan Nana Aisha ba. Ina fata an gane. Sanadin ya zama munqati, an samu yankewa tsakanin Sha'abi da ainihin sahabi. Kun fahimci wannan abin da akwai inqita, sanadin ya yanke. Sha'abi bai ji daga wajen Nana Aisha ba, Allah ƙara mata yadda. Wannan shine zance mafi ƙarfin dalili. Sannan Hushaym, in kuka kalli farkon sanadin hadisin, haddasana Al-Hasan bin Shaukarin qala haddathana Hushaymun, sai ce an Urwata, bai ce ba qala haddathana Urwatu. Kun tuna wannan karatu a wurin daura ko Mal Abdullahi? Yawwa, kaga ya kamata ne ce qala haddasana, amma sai ce an mu'anana kenan ko? Yawwa, Malam Usman, akwai an ana mu'ananu ka an Sa'idi an Karam wa mubhamun ma fihi rawi lam yusab. To idan aka samu an ana, babu tabbacin ya ji ko bai ji ba. Idan ya ce haddasana bai ji ba, ya zama makareci. Amma ya ce an, ko bai ji ba bai karya ba. Kun gane ko? Hikimar malaman hadisi kenan. Kar a tarihi a rawaito ya taɓa yin ƙarya sai ya ce an wani. To idan aka samu an ana a wurin irin su Hushaym, irin su A'amash da sauransu, ta ko bukatan a ga hadisin ya inganta ta wata hanya, ko kuma an samu ta wata hanya ya ce haddasa na kaza. In ya faɗi wannan shi kenan hadisin ya sha. In bai faɗa ba kuma sai a ja layi akan wannan abu. Imamu A'amash Suleiman bin Mihran yana irin wannan abu, Imamu Hushaym bin Bashir yana irin wannan, amma kuma akwai su a cikin Sahih Bukhari, suna cikin rijal na Imamu Bukhari. Yasa Imamu Iraqi cikin Alfiya yake cewa wa fi sahihi iddatu kal A'mashi, ya ce wa ka Hushaymin ba'dahu wa fatash. Ina jin baiti na 157. Alayi halin da wannan sanadin bai inganta ba, shine dalilin duk waɗannan bayanan. A wannan hadisi akwai inqita, ya zamo sanadi yana da rauni kenan ko insha Allah. قال حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا عبد الله بن داود عن الأعمش عن سالم عن كريب قال حدثنا ابن عباس. Kaga nan ma akwai ana cikin sanadin nan, amma hadisin ya inganta, hasali ma hadisi da muttafaqu alaihi.
Ina fata an gane, Imam Bukhari da Muslim, aljama'a sun fidda hadisin. Kun san aljama'a ko? Kun san ai ashabu kutubu sitta. To idan aka ƙara Ahmad bin Hanbal sai a ce rawahul jama'a. Amma Ibn Hajar a cikin Bulugul Marami sai ce rawahu sab'a ko akhrajahu as-sab'atu. Shi ne waɗannan guda shidan sai ka ƙara Ahmad ibn Hanbal a cikin Musnad. To wannan hadisin da za mu karanta yanzu, hadisin ya inganta bayan su kutubu sita gaba ɗaya sun ruwaito, haka Imam Ahmad ibn Hanbal a cikin Musnad. قال حدثنا ابن عباس، عبد الله بن عباس ya ba mu labari. Shi wannan Quraib da aka ce an Quraibin da ya ce haddathana ibn Abbas, shi bawa ne na Abdullahi dan Abbas ko kuma yaron gidan Abdullahi bin Abbas ne. An khalatihi, daga ainihin yar uwar mahaifiyarsa, shi waye kenan? Shi Abdullahi dan Abbas. Wace ce yar uwar mahaifiyarsa? Maimuna, ita ce Maimuna. Maimuna bintul Haris, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ita Maimuna da wacce ta haifi Abdullahi bin Abbas, Lubabatu bintul Haris, yan uwan juna ne. Kisa ta Maimuna ta zamo inna take a wurin shi, ko kuma duk sunan da zaka bayar a Hausar da kuke amfani da shi, yan uwar mahaifiya. Qala, tace wada'tu lin nabi sallallahu alaihi wasallama ghuslan yaghtasil bihi min al-janaba. Na ajiye wa annabi ruwan da zai yi wanka da shi, wankan janaba, sallallahu alaihi wasallam. Fa akfa al-ina ala yadihi al-yumna, sai ainihin karkato wannan ƙwaryan ya zuba a hannun daman shi. Fa ghasalaha marratayn aw salasan, sai wanke hannun shi sau biyu ko sau uku kafin ya fara sa hannu a cikin abin da ruwan ke ci kenan. Thumma sabba ala farjihi, sannan sai wanke ainihin gaban shi, sabba ya zuba ruwa ala farjihi. Fa ghasala farjahu bi shimalihi. Kaga mun karanta a baya ko da na Aisha ta alkunya take wa abu, wa rubbama kannat anil farji. To take cewa sai annabi ya wanke al'auran shi, ya zuba ruwa da hannun dama, ya wanke da hannun hagu. Thumma daraba bi yadihi al-arda, sannan sai ya goga hannun shi a ƙasa ko ya shafa hannun shi a ƙasa. Fa ghasalaha, sai ya wanke ainihin hannun shi. Kisa kalmar daraba takan zo ana nufin shafa abu. Kaga ko din taimama aka ce ku bugi ƙasa da hannayen ku, ko ana nufin ku shafa. Da wannan ne shine malamai suka ce tunda a wurin taimama a Qur'ani Allah ya ce ku bugi ƙasa, haka a hadisi a ce ku bugi ƙasa, to ashe inda aka ce a bugi mata ma shafa ake nufi ba duka ba. Ina fata an gane. Kaga wannan istinbadi ne mai ƙarfin gaske, dan kalmar addarbu a Qur'ani ya zo yana nufin shafa abu, ya zo a hadisi ana nufin shafa abu, gashi a nan wurin suka ce da aka ce fadribu hunna, ai ku shafa su ba duka ba. Ke sa malaman fiqh suka ce ka ɗauki a menene, in kana da babbar riga ko alkyabba, sai ka dan tattara sai ka buge ta da shi. Wani ce ba matan yanzu ba, amma ko amma dai nasiha ake ba duka ba. Thumma tamadmada wastanshaqa, sannan sai kurkuran baki ya kuma ainihin shaƙi ruwa a hanci. Wa ghasala wajhahu wa yadayhi, sai ainihin wanke fiskar shi da hannayen shi. Thumma sabba ala ra'sihi wa jasadihi, sannan sai zuba ruwan akan shi da kuma jikin shi gaba ɗaya. Thumma tanaha nahiyatan, ay thumma taba'ada nahiyatan ukhra. Thumma tanaha, sannan sai ya matsa yayi nesa da inda yake, bi ma'ana ya canja wuri, nahiyatan zuwa wata nahiya daban, kamar yayi wankan a nan, da ya gama abin da ya rage ya wanke kafa, to sai ya bar nan din sai ya koma can, duk dai a cikin bandaki. Summa tanaha, sai ya dan matsa nahiyatan zuwa wata nahiya daban, fa gasala rijlaihi, sai ya wanke kafofin shi. Fanawaltuhul mindila, in ji ita ummu almu'minin Maimunatu tace fanawaltuhul mindila, sai na kawo mishi ainihin kyalle ko abin da zai goge jiki da shi, ko tawul ko duk abin da zai ɗauki a goge jiki da shi bayan an yi wanka. Da na miƙa masa, falam ya akhudhu, annabi bai karɓa ba sallallahu alaihi wasallama. A wata ruwaya faraddahu ilayya, ya mayar min da kana, ya ce baya buƙata. Wa ja'ala yanqudu al-ma'a an jasadihi, sai ya dinga ainihin cire ruwan da hannun shi daga jikin shi, yana amfani da hannun shi yana share ruwa, bai amfani da kyalle ba. To kun ji abin da tace kenan ko? To ya halatta amfani da kyalle ba an yi wanka, wankan janaba ko ba wankan janaba ba? Mutum ya goge jikin shi da kyalle ya halatta ko bai halatta ba? Ko ga anka ya sare. To sai malamai suka ce Bari mu ƙarasa hadisin. Fa zakartu zalika Ibrahim, in ji shi mai ruwaya, sai ce sai na bawa Ibrahim, na ambata wa Ibrahim wannan labari, wannan hadisin. Wane ne Ibrahim? Kina Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim bin Yazid bin Masruq an-Nakhai. Duk inda ka ji an ce Ibrahim akan shiru, Ibrahim an-Nakhai ake nufi. Sai na gaya masa, faƙala, sai ya ce kanu la yarawna bil mindili ba'san. Sahabbai sun kasance ba sa ganin laifi wajen yin amfani da tawul in aka yi wanka ko duk wani kyallen goge jiki. Walakin sai dai kanu yakrahuna al'ada, kawai suna kin amfani da shi ne ko suna kyamatan abin kada ya zamo al'ada, jahilai su ɗauka wajibi ne. Na yi wankan janaba sai an goge jiki da kyalle, ke yasa annabi ya ki. In ba wannan abin da kyau, ka sa akwai yan haka tuƙati sai ai wajibi ne masu yaɗi. To sahabbai suna da irin wannan al'ada, sai su ki yin wani abu don tsoron kar mutane su ɗauka wajibi ne. Da wannan ne ma Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi a cikin Majmu'ul Fatawa ya ce karanta suratul Jumu'a da suratu al-Insan a sallan asuba na ranar Juma'a, a ce kullum sai liman yayi ran Juma'a, ya ce makaruhi ne. An gane ko? Suratul Sajda da suratul Al-Insan. Saboda me? Ce saboda kar su ɗauka wajibi ne sai a duran Juma'a dole sai an karanta wannan sallar asuba. To sahabbai suna da irin sai su ki yin wani abu dan a nuna maka abun fa ba dole ba ne. In ka wani bai yi ba, kar ka ɗauka ba kan daidai yake ba. Shi yasa wani ya ce min, "Malam, na kalli maganar ka da azumi akan zaman hutu a sallah, jilsatul istiraha, ba jalsatu ba." An gane ko? Domin akwai bambanci tsakanin akwai jalsa, akwai jilsa, akwai jilsa. Luga uku ne a Larabci. Wannan zaman hutun da ake, abinda muka saba kiransa shine jalsatul istiraha, amma a Larabci mai kyau shine jilsatul istiraha. Kasara za ka yi, ba fataha ba. Ina fata an gano wannan abin da kyau. Yawwa, abin da ya shiga bakin mu, ni ma haka na faɗa lokacin tafsiri, saboda mun saba faɗa ne tun ba baka san Larabci ba. Tun ba mu san Larabci ba mun san sunan wannan zaman, haka muka ji, ina wajen abana ala ummati. Amma a lugga mai kyau wannan jimu din kasara za ka mishi, ka ce jilsatul istiraha. Ma'anan jilsa shine dan zama na dan wani lokaci kaɗan dan Abuja na yan sakas, shine jilsa da Larabci. To sai ya ce, "Malam, na ji kayi magana akai kuma na ga kana wannan zama a sallah." Sai na ce abin da muke ƙoƙarin korewa abu guda biyu ne. Na farko, ka ɗauka wajibi ne sai an yi wannan zama. Na biyu, ka ɗauka duk wanda baya yi ma bai fahimci sunna ba. Akwai wani da kiran daga Niger, ya ce ya ji maganan da ne, ce ya rantse da Allah shi in ya ga baka yi kallon nan bidiyon ma yake maka. Kun fahimci wannan abin da kyau? Bayan ga su Sayyidina Umar, shi hana ma wannan zaman yake, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sa'ad da waye, manya manyan sahabbai. To sai na ce to abin da muke ƙoƙarin korewa kenan, wannan fahimtar in zafin kan salafiya din suna ga akwai wani masallaci da na sallah a wani gari ta can haka, an gane ko? Wallahi masallacin su wajibi ne kai wannan zama. Idan aka ɗago daga sujjada ta biyu, limamin zai kabbara ya zauna, kaga duk masallacin an zauna. To in ka zo ba ko ka miƙe, sai a ta kallon ka ga dan bidiya ya zo. To kaga abin da suke su suka zama yan bidiya yanzu. Ba haka aka yi sallah masallaci Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimci wannan abin da kyau? To akwai abin da ba a so a dinga yin shi diman da'ima. Annabi kan yi shi a hayanan, shi ma haka zaman hutu. Wannan jilsa din Annabi ba a duk sallah yake yin ta ba. Ko da a ƙarshen rayuwar shi da ya fara yin ta, ba a ruwaito kowace sallah sai wannan zaman ba. Sunna ce mustahabbiya, ita ce fahimtar mu, amma cewa wanda bai yi ba kuma ya bidiya, to wannan shi muke korewa. Ina fata an fahimta. Allah sa mu dace. Qala Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya ce, qala Musaddad, Musaddad ya ce, qultu li Abdullah bin Dawud, nace da Abdullah dan Dawud, kanu yakrahunahu lil ada, washin sun kasance su sahabbai, idan tabi'ai suka ce kanu suna nufin sahabbai kenan. Ina fata an gane. Sai ni nace da Abdullahi bin Dawud, in ji Musaddad bin Musarhadin, washin sahabbai sun kasance suna kyaman ko suna kin goge cikinsu da kyalle suka yi wankan janaba lil adati, saboda kar jama'a su mai da shi al'ada a ɗauka wajibi ne? Faƙala, sai ya ce, haka za huwa, haka dai abin yake, haka na haddace shi, walakin wajadtuhu fi kitabi haka za, kuma haka na same shi ma a cikin littafi na. Kun gane ko? Nan abu guda biyu ne. Idan ka kalli Larabcin kaɗai, in ba maka bayani ba za ka gane ba. Yana alaka da wani abu ne na malaman hadisi. Idan ya ce haka za huwa, Walakin wajadtuhu fi kitabi hakaza. Abin da yake nufi, da ya je yana sauraron hadisi, haka ya haddace hadisin. Na biyu kuma ya rubuta a littafin shi ya aji. To amfanin ka rubuta shine ko da aka yi kuskuren hadda zaka zo ka duba. To zuwan da zaka fi gaskatawa wanda ka rubuta, haka ne ko ba haka ba? To sai ce haka ya haddace, kuma da ya ɗan yi kokonto ma ya zai duba ko sai ga haka yake. Bi ma'ana maganan da ya haka take kenan, yana ƙara ƙarfafawa ne. Haka yake a cikin memory na, kuma haka yake a cikin ma abin da na rubuta na aji. To ƙarƙashin wannan sai malamai suka ce hadisi ya tabbata cikin Sunan na Ibn Majah da sanadi kuma hasan. Imam Al-Albani ma ya hassana wannan sanadin hadisin. Wani daga cikin sahabbai, Salman al-Farisi, Allah ƙara masa yadda, mutanen Iran ko? Yawwa, Salman al-Farisi. Amma akwai wani malami da ya kato ƙara ya kawo wani hadisin Salman al-Farisi sai jingina shi zuwa ga Iran ta yanzu. Wannan fasarar ne kuskure ce, duk da malaman hadisi sun masa raddi ƙwarai da gaske, kuma Ahlus sunna ne. Wataƙila ko shauki ne ya ɗauke shi da murna kan Isra'ila ta ji kunya, yau sai dan sauka a shalda. Allah gafarta mana gaba ɗaya. To Salman al-Farisi yake cewa wata rana annabi yayi alwala alaihi salatu wassalam, da ya gama alwalan sai ya ɗauko wani ɓangare na alkyabban shi, sai ya goge fiskan shi da shi, ba ana ruwan da ke fiskan shi da ainihin kuma. To sai aka ce to ƙarƙashin wannan suka istinbadin halaccin goge jiki bayan alwala ko bayan wanka. Kun gane ma'anar magana? Saboda na hadisin da ke cikin Sunan Ibn Majah, wanda kuma hadisi na hasan. Abu na biyu kuma, idan kullum kai wanka sai ka goge jikinka da tawul, ba kai bid'a ba, ba kai laifi ba, ba abin da kai. Ina fata an gane. Wannan shine zance mafi inganci. Allahumma amin. قال حدثنا حسين بن عيسى الخراساني قال حدثنا ابن أبي فديك عن ابن أبي ذئب عن شعبة قال، وعنين شعبة؟ نعم، عن شعبة، عن شعبة. Wani Shu'ba kenan a nan? Akwai Shu'ba bin Hajjaj wanda yake shahararre a duniyar hadisi, wanda ake ce masa Amirul Mu'minin fil hadisi, shine sarkin mu'mini a ilimin hadisi. To nan da aka ce an Shu'ba, to ba wancan Shu'ba din ba ne ba wanda ya shahara, wani Shu'ba ne daban, sunan shi Shu'ba bin Abdullah bin Dinar, amma shi bai ifi ne wannan din. Ina fata an gane. Imamul Munziri ya ce la yuhtajju bi hadisihi, ba a ma kafa hujja da hadisin shi, ba a karɓa. Kala ya ce bari mu karanta hadisin nan, kuna ji kuma ba za ku karɓi hadisin nan ba. Yawa, shi yasa Imamul Munziri ya ce ba a kafa hujja ma da hadisin shi. Kala ya ce inna ibn Abbas, tabbas Abdullahi dan Abbas, kana ya kasance idan tasala min aljanabati, idan ya wankan janaba, yufriku bi yadihi al-yumna ala yadihi al-yusra, yakan zuba ruwa a hannun shi na dama ya ainihin wanke hannun shi na hagu, sab'a miraran, wato har sau bakwai, ya zuba ya ƙara zubawa har sau bakwai. Annabi sano aka ce yake yi sau uku. A ruwayan Maimuna ta ce ainihin sau biyu ko sau uku, wanda mu karanta yanzu ko ƙololuwa dai shine sau uku, nan sai aka ce sau bakwai. Yace thumma yughsil farjahu, sannan kuma sai ya wanke al'auran shi. Yace to fa nasiya marratan, wani lokaci sai Abdullahi bin Abbas yana cikin wankan janaba sai ya manta kan afraga, sau nawa ya zuba ruwan, yana kirgawa sai ya manta. Da ya manta fa sa'alani, wasu ya tambaye ni, ya ce kam afragatu, sau nawa na zuba ruwan nan ne kan? Fa qultu, ce la adari, ban sani ba. To a ina aka yi wannan abu? Yana ban ɗakin ne. Kun fahimci da matsala take ko? Ya ce fa qultu, na ce la adari, ban sani ba. Fa qala, sai shi Abdullahi bin Abbas ya ce la umma laka. Akwai la umma laka, akwai la aba laka a larabci. Fassarar shi na zahiri shina ce baka da uwa ko baka da mahaifiya. To yakan zo a matsayin zagi, yakan zo a matsayin yabo, yakan zo a matsayin kuma mamaki. A ce kai wani irin soko ne haka. Ina fata an gane. To a nan sai ya ce mishi wa ma yamnauka an tadari, me ya hana ka ka ainihin san wanki nawa na yi? To ya za a yi sani malam, wanka fa ka ce ba alwala ba. Ku gane wannan matsalar da kyau. Inda alwala ne kaga da ba matsala. Ce me yasa ba za ka sa ido ba ka koyi yadda sahabbai suke alwala? To yanzu wanka ake. Sai ce wa ma yamna'uka an tadari, me ya hana ka ka sani?
Thumma yatawadda'u wudu'ahu lis-salati. Abdullahi bin Abbas sai ya alwala irin alwalan da yake in zai yi sallah. Thumma yafidu ala jildihi ma'a, sannan sai ya ainihin zuba ruwa a ainihin sauran jikin shi. Thumma yaqulu, sannan sai ya ce, haka za kana Rasulullahi alaihi salatu wassalamu yatatahharu, haka annabi yake wanka. In ji Abdullahi bin Abbas, yanda ne wankan nan haka annabi yake wanka. To wannan hadisin bai inganta ba. Na farko hadisin bai inganta ba, na gaya muku shi wannan Shu'ba ba a karɓar hadisin shi. Kuma daga jin tattaunawar shi da Abdullahi bin Abbas, ina ma da alwala ake, da hankali zai karɓa, ko ba haka ba? Wannan kuma bai cikin abin da ake kore wai a ce ba a auna nassi da hankali. A nassin ma bai inganta ba tukunna, babu mu'arada ma, nassin ma bai inganta ba. Wankan janaba matar ka ce kaɗai za ta ce ga yanda ake isa. Duk wankan janaba annabi matan shi suke ba da labari, Nana Aisha, Maimuna, Ummu Salama da sauransu. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أيوب بن جابر ضعيف، شي ما bai inganta ba. عن عبد الله بن أسم عن عبد الله بن عمر قال كانت الصلاة 50. عبد الله بن عمر ya ce asali sallah ta kasance guda 50 ne. Wannan kan ya tabbata, amma bata ma kasance ba. Dan cewa sallah guda 50 aka wajabta, abun bai ma zo duniya ba aka daidaita. Haka ne ko ba haka ba? Kaga bai kasance 50 ba kenan. Da lokacin da annabi ya shi Isra'i da Miraji alaihi salatu wassalam, da Allah ce thumma dana fatadalla fa auha ila abdihi ma auha. To da aka mishi wahayi, daga cikin manyan abin da ya zo da shi akwai sallah. To kaga yana saukowa ya haɗu da Annabi Musa, ya tambaye shi me aka baka? Yace an bani salloli guda 50. Yace nawa? Yace 50. Shi kuma annabi ya karɓo ya taho zai kawo mana alaihi salatu wassalam. To tsabar imani, tunda shi zai iya, amma al'ummar shi kan ba za su iya ba. Yanzu inda sallah 50 ne, malai su sai da ku tare a masallaci da masu kira sallah. Sallah 50 fa, minti nawa za ana sallah? Domin 24 hours shine dare da yini. To ko da duk minti 30 za a yi sallah, sallah 48 za a yi, sauran guda biyu. Ina fata an gane, sai dai a yi jam'u taqdim, a haɗa wata sallah da wata. Amma in duk minti 30 za mu yi sallah, sallah 48 za a yi. Na da musulmai sun da kaɗan, in ji sarkin yaƙi, akan sallah wani ba zai shiga musuluncin ba. To sallah 50. To Annabi Musa ya ce ka koma a rage. Da ya koma sai aka rage 50%, sai ya dawo da 25. Ya ce ka koma, aka har ya zama sara guda biyar. Annabi Musa ce ka koma a sake ragewa. Ya ce ni fa an jarrabe ni da banu Isra'il, na san halin mutane. Ya ce wallahi mutanen ka ba za su yi, ka koma ka ce a rage. Manzon Allah ya ainihin cewa Annabi Musa yana ma jin kunyan Ubangiji, ya yi ta neman alfarma ana mishi. Allah ya ce da annabi alaihi salatu wassalam cewar khamsatun fil amali 50 fil ajri. Sallah biyar ne a aikace, amma lada ko na sallah 50 za a baku. Duk sallah ɗaya zan mai da ladan sallah 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, da nasin Qur'ani. To shine annabi sai farin ciki kuma da wannan abu. To duka yanzu duk da haka ana ta fama da guda biyar din ma. Kaga mutum ya zo yana hada salloli azhar, la'asar, magriba, isha, saboda yana busy. Almaru wa banuna kuma ala maka. To shine malamai suka ce kanat salatu 50 wal ghusl min al janabati sab'a mirar. Amma wankan janaba kuma ana yin shi ne wanki guda bakwai. Wa ghaslul bawli min as-sawbi sab'a mirari. Haka idan fitsari ya taba kayan mutum, nan ma sai an wanke wannan kayan sau bakwai. Falam yazal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yas'alu, manzo Allah bai gushe ba yana ta tambayar Ubangiji shi, hatta ju'ilatis salatu khamsan, har sai da sallar ta koma guda biyar. Wal ghusl min al janabati marratan, wankan janaba kuma aka mai da shi marra ɗaya. Wa ghusl bawl min as-sawbi marratan, haka nan abin da ya shafi wanke tufa idan fitsari ya taba shi ma a wanke sau ɗaya. Wannan hadisi malamai suka ci sanadin shi bai inganta ba, saboda akwai Ayyub ibn Jabirin wanda yake da'ifi ne, ba a karɓar hadisin shi. Kuma kaga ya zo da lafazin an an, babu haddasa ma a ciki.
قال حدثنا نصر بن علي بن نصر بن علي, shine cikakken sunan shi, yana da suna ne kusan duka iri ɗaya. Shi Nasr an sa masa sunan kakan shi, haka shi ma Aliyu an sa masa sunan kakan shi, yasa zama Nasr bin Ali bin Nasr bin Ali. قال حدثني الحارث بن وجيه قال حدثنا مالك بن دينار عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة قال إمام أبو داود يتي حدثنا نصر بن علي، نصر بن علي أبو لاباري يتي حدثني الحارث بن وجيه، حارث بن وجيه يا بامو لاباري. وانا حارث بن وجيه ɗin nan da ifi ne shi ma malamai suka ce ba a karɓan hadisin shi. Imam Abu Dawud da Imam At-Tirmidhi da Ibn Majah su kaɗai suka fi da hadisin shi, babu hadisin a cikin Bukhari da Muslim da kuma An-Nasa'i. Yace haddasana Malik ibn Dinar, Malik dan Dinar ya ba mu labari. Malik dan Dinar yana cikin manya-manyan bayin Allah na gari, wanda na taɓa ba ku ni labarin shi, shi da wani mai shoe shine ko mai aiki ko shoe maker, yawa mai ainihin gyaran takalmi ko mai takalma, wanda ya haɗu da shi a masallacin Annabi alaihi salatu wassalam da ya zo ana fari a Madina, an yi roƙon ruwa. Kun tina ko? A tun farko farkon karatu. To akwai Ibn al-Jauzi. Ibn al-Jauzi, idan za ka lissafa malamai guda uku a tarihin musulunci da suka yi rubutu, to yana cikin su. Ibn al-Jauzi, ba Ibn al-Qayyim ba, al-Jawziyya, wancan al-Jawziyyatu ne, wannan kuma Ibn al-Jauzi ne, al-Mawdu'at. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yake cewa ni a iya sani na ban san wanda ya rubuta rubuce a musulunci kamar shi ba, inji Ibn Taymiyyah. To Ibn al-Jauzi a cikin Sifatu Safwa, wani littafi ne, ya kawo kissan Maliku dan Dinar da wani bawa, shi ma yana da abun mamaki, ya faru ne shi kuma a garin Basra, kusan yana kamanceceniya da abin da ya faru a Madina. Ya ce na zo Basra, na shiga masallaci da azahar, dan ban san kowa ba, bani da masauki. Dama idan suka zo gari abu biyu suke, in ma ka tafi masallaci, alamar ruwa babu alamar hadiri. Ya ce bayan isha yana masallaci, tunda shi a nan zai kwana, ko masallaci ne ba mai haske ba, in ma akwai a ci balbal an gama sallah an kashi. Ya ce yana zaune sai wani ya shigo masallaci, da ya shigo yana fila raka'a biyu. Ya ce da ya sallama sai ya duba gabar da yamma, kudu da arewa, dai bai ga kowa ba, ko bai ji motsin mutum ba. Ya ce amma ni ina gani shi dan na ga lokacin da ya shigo. Sai ya ce sai ya ɗaga hannu ya wata addu'a mai ban mamaki, ya yi bi Allah a cike yake cewa ya Allah, sama ta riƙe ruwanta amma da izininka. Haka ne ko ba haka ba? Sai ce amma ba bayinka ba abin da suka sani game da kai sai rahama, ba mu san komai game da kai ba sai rahama. Ya faɗi waɗansu kalmomi masu tsada, ci ya Allah ka shayar da bayinka ruwa. Ana ta addu'a ruwa ya ƙi zo. Ya ce wallahi ina cikin masallaci, ko ba haka ba? Ya ce yana, ya ce shiga wannan lungu, ya shiga wannan lungu, ina da bin shi, bai san ina bin shi ba dan akwai duhu. Ya ce har ya shiga wani gida. Ya ce da ya shiga sai na sanya alama a ƙofar wannan gidan dan zan dawo washe gari. Ya ce washe gari na koma, da na je ya sallama a gidan sai wani ya fito. Ashe gida ne da ake sai da bayi, ashe shi ma bawa ne. Kai wane ne? Ce ni mai sai da bayi ne. Ki ka zo sayan bayi ne? Sai ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce to shigo a nuna maka su. Ya ce ta nuna masa bayi kala kala, shi dai bai ga wannan mutumin da jiya ba. Ya yi ƙoƙari ya ɗauki wani alaman da zai gane shi da shi. Sai ce kai duk ba wanda ya mishi. Ya ce to baka da niyyar saya, ga dogo, ga gajere, ga mai kiba, ga duk wanda kake so akwai. Ya ce ya kamo hanya zai fita, ya ce sai ga ɗan wani ɗan kaman ɗan ƙaramin ɗaki. Sai ce cikin ɗakin nan babu wani kon ƙara duba. Ya ce a wanda yake cikin nan ba zai maka ba, dan ka faɗi irin wanda kake so, to ba irin wannan. Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce to wannan kan bai da isasshen lafiya da ƙarfi, ka kalle shi bai ce ba. Ya ce ni dai wannan ɗin nake so. Ya ce sayar masa shi araha bi samanin baksin da rahima ma'adudati wa kanu fihi min zahidina. Irin wannan cinikin aka yi. Ya ce da muka taho da shi har gida, muka zo muka zauna ana a masallaci, sai ya ce da ni amma kai me yasa ka saye ni? Idan bawa kake nema da zai amfane ka, ga bayi na majiya ƙarfi kala kala. Sai ce ni fa abin da yasa na saye kan nan ba bauta zaka min ba, kaji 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 abin da ya faru jiya da daddare. Sai ce masa shi ba shi ba ne ba. Yace wallahi kai ne. Yace sam, ya ce ba shi ba ne ba.
Ya ce kana da yaƙinin ni ne? Ya ce wallahi kai ne. Ya ce kai ma ka rantsa in ba kai ba ne ba. Sai ya shiru. Ya ce sai mutum ya ce kawai sai sun koyar da kai, bai ƙara ɗan kanshi ba. Ya ce sai ya sujjada. Ya ce a cikin sujjadan sai na ji ya faɗi wata kalma, amma baiti ne. Ya ce ya sahibar sirri, inna sirra qad zahara, fala utiqu hayatan ba'da ma zahara. Ya ce ya ma abocin ɓoye al'amura, wannan abin da kake ɓoye fa ya bayyana. Bi ma'ana ƙaramin da ke tattare da shi da irin ababai na al'ajabi, yana ɓoye kanshi, yau abin ya fashi. Sai ce to ba zan iya rayuwa cikin mutane ba matuƙar an sani. Ya ce wallahi mutumin shi kenan ya tafi. Ya ce sai gawa, sai sallan gawa. Fala utiqu hayatan ba'da ma zahara. Kun fahimci wannan abin da kyau? To wannan abin da Ibn al-Jawzi ya kawo a cikin littafin Sifatu Safwa, in kana karanta littafan tarihi da dama za ka sun kawo wannan abu, suna kawo shi ne don nuna cewar a cikin mutane kar ka wulakanta dan adam. Ina fata an gane. Shi yasa annabi ke cewa zaka ga mutum ash'atha akhbara madfu bil abwab, gashi nan bici bici, shi ba kowa ba, in ya zo ana taro ma koran ki za a yi. Law aqsama ala Allah la abarrahu, da zai yi rantsuwa sai an yi kaza kuma Allah zai sa abin ya faru, dan Allah baya so yayi kafara saboda darajar shi a wurin Allah subhanahu wataala. To shi yasa duk matsayin da Allah ba kar ka wulaƙanta mutum. Kuɗi ne, ilimi ne, siyasa ne, mulki ne, kai jami'in tsaro ne, ɗan adam abun tsoro ne. Wallahi wani ya ce maka Allah ya isa, ka shiga uku, ka taɓe har abada. Musamman jami'an tsaron da suke cin mutuncin mutane a yanzu, wallahi abun a tausaya musu ne ko su ji tsoron Allah. Da 'yan siyasan ƙasar nan, baƙin zalunci da ake fama da shi. Ɗazu nake ce wani, nace duk mutumin da kaga yana yabon wannan gwamnati, to in ma ko shi din ma azzalumi ne, ko kuma yana amfana da zalunci. Ina fata an gane, directly ko indirectly. Kuma nace tun daga 1999 to date, shekara 25, gani abu guda ɗaya da aka gyara a Najeriya. Ɗaya tak, abu guda ɗaya da ya gyaru, sai dai wanda ya ɓaci. Wutan NEPA an iya gyarawa? Ƙara lalata shi ma aka yi. Shekaru 25 bayan fi samun wuta. Titunan Najeriya aka gyara? Ko asibitoci? Malam Yusuf, an gyara asibitoci ko? Makarantu, system ɗin ya lalace ne ko ya ci gaba? Komai ya lalace. Insecurity ya ƙaru ne ko kuma ya ragu? Ba mu ma san shi ba yanzu. To shi yasa demokuraɗiyyar nan tsakaninmu da ita sai Allah ya isa. Sun zalunce mu, sun zalunci ƙasa, kuma wallahi sai sun yi da na sani abin da suke. Dan ƙasan komai lalacewa yi. Babu abu guda ɗaya da aka gyara cikin shekara 25. Wani rabin kunya na wannan abu. Amma da ke talakawan su kuma gidadawa ne, sai ce ka gwamna yana aiki. To wani aiki yi? Kada kai ne shugaban wawaye. Idan aka ce maka an yi gina abu kaza, ga yamin alaƙar abin da talaka. Kun fahimci wannan abin da kyau? Abin da talaka ke buƙata, asibitoci masu kyau, makarantu, tituna, wutan lantarki, security, ruwan sha, duka ba a yi wannan ba. Kana wa an yi gini, an yi fenti, suna fenti aljihu su kana kashe ka. Wato ba in kana neman ba gidajen talaka ma ka samu ɗan Najeriya an gama. Ko a Nijar ba ba za a musu wannan abin ba. Da aka yi juyin mulki a Nijar, da Amerika da Ingila da Faransa da kowa ba su yadda ba, 'yan Nijar suka ce mun yadda. Duk suka fito zanga-zanga su kowane embassy, ku bar mana ƙasanmu, an bar su ko ba a bar su ba? Ɗan Najeriya na ke da wannan lissafi? Babu. 'Yan Nijar ma sun fi mu wayewa da hankali da sanin ya kamata. Kai kana ganin su ƙauyawa, kai ne ba ƙauye. Su suka tsaya wa shugaban ƙasar su ai, da tuni an kawo da shi. To mu kuma azzalumi muke ɗaurin suka ce Faransa azzaluma ce ta fita, kai kuma azzaluma Abuja kake ɗaurin gindi da azzaluman garin ku. Allah ya sauwaƙe. A taƙaice dai shine mu ji tsoron Allah, mu guji zalunci, kuma kar mu lakata dan adam. قال حدثنا قال أبو داود عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن تحت كل شعرة جنابة. Tabbas ƙarƙashin kowane gashi akwai janaba. Fagasilu sha'ara, a wanke gashi, wa anqul bashara, A tsabtace fata, a tabbatar duk wani datti an fidda shi, shine anqa. Qala Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya ce Al-Haris ibn Wajihin, shi Al-Haris ibn Wajihin bai shigo cikin sanadin hadisin nan, hadisu hu munkaru, hadisin shi munkar ne. Akwai fassara maka buƙata ko munkarul hadis. Wa huwa da'ifun, shi mai rauni ne, hadisin shi ko munkar ne, ba a karɓan shi. Wannan hadisin dai bai inganta ba. Daga cikin dalilin da yasa hadisin bai inganta ba za mu karanta a gaba. Wajen wankan janaba, hatta mace da take da gashi da yawa ba wajibi ba ne fa sai ruwa ya shiga cikin gashinta. Kun san wannan matsalar? Ba wajibi ba ne ba. Larabawa da suke da gashi da yawa, idan suka ɗaure gashin suka yi kitso, za a gan shi da yawa kuma sun zaro shi haka. To wannan gashin suka tashi, abin da ke wajibi a zuba masa ruwa, amma cewa sai ruwa ya shiga ko ina, wannan ba wajibi ba ne. Za mu karanta a gaba ainihin hadisin Ummu Salama, Allah ƙara mata yadda. Sai suka ce wannan hadisin hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد بن سلمة قال أخبرنا عطاء بن السائب عن زاذان عن علي رضي الله عنه. موسى بن إسماعيل التبوذكي ya ce haddathana Hammadu, Hammadu ya ba mu labari, shine Hammadu ibn Salamata, shi kuma daga Ata ibn Sa'ib. Ata ibn Sa'ib shigan shi cikin sanadin hadisin nan ya mai da hadisin da'if. Saboda me? Yau muna ta karanta hadisai da'ifai ko? Yawa ranar su na yau. Su Abu Dawud suna kawowa ne saboda ka san wannan abu da an gaya maka ce ai bai inganta ba. Hammad ibn Salama, ko sai akwai Hammad ibn Salama, akwai Hammad ibn Zaid, haka ne ko? Shi ne wani mai baiti yake cewa a dangane da Hammad, akwai Hammadu ibn Zaid, akwai Hammad ibn Salama. To sai ce awabnu Salmatin awabnu Zaidin musattabu zaki rawi awwali. In aka ce qala haddathana Hammadu aka shiru, to ka kalli wa yake bayan shi. Idan Musa ibn Isma'ila ne, to Hammadu ibn Salama ce. In ba shi ba ne kuma Hammadu ibn Zaid ne. To ana ba qala akhbarna Ata ibn Sa'ib. Shi wannan Ata ibn Sa'ib da Imam Abu Hatim Razi da Abu Zur'at Razi da su Ibn Hajar suka ce ya samu ikhtilati a rayuwar shi bayan ya tsufa. Ikhtilati shine hadda mutum ta rikici. Kana cikin suratul Araf, isan Annabi Musa, ka koma suratul Taha ko suratul Shu'ara, wace hadda ta fara rikicewa kenan. Ina fata an gane. Ko ka koma Bakara, to haddan ka diga cakuɗa abubuwa. To da girma ya zo mishi ya samu wannan abu. To duk ɗaliban shi sai aka kasa su kashi biyu, kashi uku kai. Akwai wanda sun yi ruwaya a gun shi ne kafin wannan abun ya faru. Akwai waɗanda sun yi ruwaya a gun shi bayan wannan abun ya faru. Akwai waɗanda sun yi ruwaya a gun shi kan abun ya faru da kuma bayan ya faru. Na to sai aka ce wanda suke ruwaya a gun shi kafin abun ya faru da wanda ya faru ba su kun bambanta hadisan ba, ba a karɓar hadisansu. Da wanda suka ruwaya a gun shi bayan ya samu ikhtilati ba a karɓar hadisansu. Sai dai wanda suka ruwaito kafin ya tsufa ya samu wannan matsala. To wannan Hamadu yana ciki. Hamadu shi yayi ruwaya a gun shi kafin ya samu wannan matsalar da kuma bayan ya samu wannan matsalar. An Zazan, daga Zazan Alkindi, an Ali bin Abi Talib anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzo Allah ya ce man taraka mawdi'a sha'rati, duk wanda ya bar wani wuri na wani gashi guda ɗaya, min janabatin, a wurin wankan janaba, lam yaghsil ha, bai wanke shi ba, ila bihi kaza wa kaza minan nari, za a masa kaza da kaza a cikin wuta. Qala Aliyun, sai Ali bin Abi Talib ya ce famin samma, daga wannan lokacin da na ji wannan hadisin, adaitu ra'asi salasan, ya ce wato sai na koma kamar ina adawa da kaina hasa uku. Kalman adaitu ai ina aikata masa irin abin da dan adawa ke yi wa dan adawan shi. Me yake nufi? Sai ce wa kana yajizu sha'rahu, ya kasance na yanke gashinsa, yana yawan aski kenan, saboda ya zamo kanshi ruwa zai taba ko ina. In ya bar gashi da yawa zai zamo kila ko ruwa bai shiga cikin wani gashi ba. Yana jin tsoron wannan hadisin, amma hadisin bai inganta ba. Ina fata an gane. Sauran minti nawa da su? Na.
Wannan hadisin bai inganta ba, kamar yadda muka faɗa shine dangane da wanka, ruwa ya shiga cikin gashi sunna ce mustahabbiya, ba wajibi ba. Za mu karanta hadisi guda ɗaya tunda babin hadisi ɗaya ne a cikin shi. Babun fil wudu'i ba'da al-ghusl, babin da ke magana akan wanka bayan an gama alwala. قال حدثنا عبد الله بن محمد النفيلي قال حدثنا زهير، شين زهير بن معاوية، قال حدثنا أبو إسحاق السبيعي عن الأسود بن يزيد عن عائشة قالت، daga Aisha Allah ƙara mata da ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaghtasilu, annabi ya kasance yana wanka, wa yusalli ar-rak'ataini, sai ya salla raka'a biyu wacce ake kafin sallan asuba, ita ce rak'atan fajr kenan, wa salatal ghadati, da kuma sallan asuba. Sai ta ce wala arahu yuhdisu wudu'an, ta ce ba na tsammani, wala urahu ne ko arahu ana urahu ko? In aka ce urahu shine azunnuhu, ina tsammani. In an ce arahu kuma ina gani, to nan na tsammani ne. Wala urahu, ba na zaton cewar yuhdisu wudu'an, yana sake sabon alwala. Kalman yuhdisu daga ahdatha ne, yuhdisu ihdathan, baya jaddada alwala ba'da al-ghusli, bayan yayi wanka. Wannan hadisin idan ɗalibin hadisi ya kalli sanadin, wani sai ya ɗauka sanadin bai inganta ba, amma Imam Al-Albani ya inganta sanadin wannan hadisin da wasu daga cikin manyan-manyan malamai, dan ya inganta ta wata hanya. Imam Tirmizi, An-Nasa'i, Ibn Majah, Imam Ahmad, Imam Hakim da Al-Baihaqi cikin Sunan Al-Kubra duk sun fidda wannan hadisin. Zuhair ibn Muawiya daga cikin rijalus sanad din shine da bigo. To Ibn Hajar ya ce ruwayan shi daga Abu Ishaqa akwai alamun tambaya akai. Haka Abu Zur'atar Razi ya faɗa, haka kuma ainihin Abu Hatimin Razi, amma ya inganta ta wata hanya. Ina fata an gane. Wannan hadisin da Nana Aisha ta kawo, dalili shine malamai suka ce in mutum ya wankan janaba, abin da yake a sunna shine ya zama wankan da wankan da alwalan an yi su a lokaci ɗaya. Kada zan to ka fito daga wankan janaba kuma a kana alwala. Ba taɓa ga annabi wannan abun ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ɗayan abu biyu ne zai faru: ko kuma lokacin da zai fara wankan ya fara da alwala, ko kuma ya yi niyyar alwalan ya shiga cikin wankan. Duka ya halatta. Idan ka zo ka yi niyyar wankan janaba da niyyar alwala, ka kwarara ruwa ka watsa, kuma wankan yayi, kuma alwalan ta yi, ka zo har limancin juma'a ma ya halatta ne. Ina fata an fahimta. Shi ne abin da malaman hadisi suka ci. Ko ka fara da alwalan, ko ka yi niyya alwalan da shiga cikin wanka. Amma ga ka fito daga wankan janaba kuma ka zo kana alwala, salaf dariya za su maka. To wannan ya ma san me yake kuwa. Nana shi ce wala urahu yuhdisu wudu'an ba'da al-ghusl, bayan annabi ya yi wanka kan babu magana mata alwala, kuma alwalan ko an yi ta kafin wanka ko kuma ta shiga cikin ainihin wankan gaba ɗaya. Wannan ya fi dacewa da sunna. Imamu at-Tirmizi ya ce hadha qawlu ghayr wahidin min ashabin nabi, ya ce wannan shine maganan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba daga cikin sahabban annabi alaihi salatu wasalam wa tabi'ina da kuma tabi'ai, Allah ya tawadda'u ba'da al-ghusl, kar ayi alwala bayan an yi wanka. Ina fata an gane. Shi yasa duk abin da aka ce sunna ne, to kai ƙoƙari kai aiki da wannan abun, sai ka samu ladan wannan sunna insha Allah. Za mu tsaya nan. Abin da muka karanta na daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah mana afuwa. Wa alaikum salam wa barakatuh. Na'am, na'am, na'am. Oke, da Hausa ko? Na'am. Babun fil wudu'i ba'da al-ghusli, babun da ke magana akan yin alwala bayan an yi wanka. Eh, shine ba a so a yi haka. Eh, shine tarjaman babin. Jazakallahu khairan. Na ce ne babin wanka bayan alwala ko? Eh, na yi takadimi da ta'khiri kenan. A ma'anan shi babin da ke magana akan hukuncin alwala bayan an yi wanka, bi ma'ana ba a son yin hakan, amma in kai alwalan kuma ta yi, amma ka yi abin da ya saba da abin da aka fi so ka yi, mutum ya yi khilaful aula kenan ko? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.